To fa wata sabuwa yayin da ƙasar Iran ta nemi diyya daga ƙasashen Larabawa guda biyar, ciki har da ƙasar Saudiyya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Bahrain da Qatar da Jordan, tana zargin su da hannu a hare-haren da ƙasar Amurka da Isra'ila suka kai mata. Babbar magana. Muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji abubuwan da Iran ta faɗi dangane da wannan batu. A cikin wata wasiƙa da ta aike wa Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da shugaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya Jamal Fares a ranar Litinin, wakilin Iran na Majalisar Ɗinkin Duniya Amir Sa'id Iravani ya yi iƙirarin cewa waɗannan ƙasashen sun karya wajibcin da ke kan ƙasashen duniya ta hanyar ba da damar kai hare-haren Amurka da ƙasar Isra'ila a kan Iran. Sakamakon haka, ya kamata a ɗora musu alhaki kuma su biya diyya ga asarar da Iran ta fuskanta a lokacin yaƙin. Yaƙin yankin ya ta'azzara bayan da ƙasar Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da hare-haren haɗin gwiwa kan Iran a ranar 28 ga watan Fabrairun da ya gabata. Tehran ta ƙaddamar da hare-hare akan Isra'ila da Iraki da Jordan da ƙasashen Gulf waɗanda ke ɗauke da kadarorin sojojin Amurka kafin sanar da tsagaita wuta na makonni 2 a makon da ya gabata. To masu sauraron mu, ya kuke gani? Shin waɗannan ƙasashe na Saudiyya, Qatar, Bahrain da sauransu za su biya ƙasar Iran wannan diyya da ta nema? Dama dai ƙasar Iran ta yi gargaɗin maƙwabtan nata cewa kada wata ƙasa ta bari a kai mata hari ta sararin samaniyarta, idan ba haka ba za ta ɗauki waɗannan ƙasashe waɗanda suka amince a matsayin maƙiyarta. To masu sauraron mu, ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin wato wannan wasiƙa ta ƙasar Iran za ta karɓu a Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma za a tilastawa waɗannan ƙasashe su biya wannan diyya da ta nema? Ku yanzu yanzu labari da ɗumi sa za ku cewa fadar White House ta ce tattaunawa tsakanin ƙasar Amurka da Iran yana tafiya yadda ya kamata. Tarkashi, muna roƙon ku ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji abin da fadar White House ɗin ta faɗi dangane da wannan al'amari. Fadar White House ta ce tattaunawar tsagaita yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Amurka da Iran yana tafiya yadda ya kamata. Ta ce ana samun ci gaba awanni kaɗan bayan isowar masu shiga tsakani daga Pakistan a birnin Tehran. Wakiliyar BBC ta ce gwamnatin Trump na son tattaunawar ta ci gaba ta hannun Pakistan da ta shiga tsakani. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Amurka Karoline Leavitt ta shaidawa manema labarai cewa ba a sanya wa'adin lokacin fara tattaunawa kai tsaye ido da ido ba domin kawo ƙarshen yaƙin ba, amma ta ce akwai yiwuwar a gudanar da irin waɗannan tattaunawar a ƙasar Pakistan. A halin yanzu wata babbar tawaga daga Pakistan ƙarƙashin jagorancin babban hafsan sojin ƙasar Asim Munir suna birnin Tehran a wani ɓangare na ƙoƙarin wato Islamabad na sasanta rikicin. To masu sauraron mu, kuna ganin cewa za a samu yarjejeniya ta tsagaita wannan buɗe wuta ko kuma kawo ƙarshen wannan yaƙi tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka bayan tattaunawar da aka fara yi a kwanakin baya a ƙasar Pakistan wadda ba a samu cimma gaci ba? Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu a ɓangaren comment. Mun gode.